Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Zaman Gidanmu, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Yusuf na farfito da kayan da ya ɗinka musu shi da Abdullah. Bayan ya gama fitowa da su ya nuna masa, amma da gyar Abdullah iya cewa sun yi kyau. Daga haka ya mai da kansa kan filo yana mai rintsa idanuwa. Haka kurum idan ya tuna gobe za a ɗaura masa aure da wata matar, sai ya ji wani iri. Gefe ɗaya na zuciyarsa yana haska masa kamannin Asma'u, duk da ya mata kallo ne na lokaci ɗaya. Amma kuma zuciyarsa ta kasa manta yanayin yarinyar da surar da Allah ya bata. A ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wasila ko sai wajen ƙarfe 12 suka isa Bidda. Mamsi ta yi mamaki da ganin Wasila hajaran majaran, kamar an korota. Zuciyarta ta tsinke lokacin da Wasila ke labarta mata abin da ya faru daga farko har ƙarshe. Nan da nan cikin Mamsi ya ɗori ruwa har sai ta je ban ɗaki. Tsoro duk ya cika ta. Ga boka wa'adin fitowarsa bai yi ba. Saura kwana 10. Ga kuma wannan matsalar, kamar yadda Wasila ta ce bata yarda da iyayen Abdallah ba. Ita ma jikinta ya bata akwai wani abu. Mamsi ta so ta lallashi Wasila akan kada su je wurin boka ɗin Dogaji gobe, amma Wasila ta ce bata san wannan maganar ba. Gobe sammako za ta buga, sai ta ɗau mataki akan Abdallah da iyayensa. Sai ta nuna musu ita ce ta yi sake har suka samu damar abin da suka yi. Mamsi ba ta da mafita, yadda Wasila ba ta yi barci ba haka ma Mamsi ta kwana tana zillamin tafiyarsa gidan boka gobe, da yadda Wasila za ta je matuƙar ta samu labarin ko a zuwanta na farko ba ta samu ganin boka ba. Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau dai ita ce ranar da za a ɗaura auren Asma'ul Husna da angonta Abdullahi. Tun misalin ƙarfe 10 na safe tawagar 'yan ɗaurin aure ta miƙa motoci 10 tsala-tsala na alfarma cike da mutanen ƙwarai da dattako, kama daga 'yan uwa da abokan arzika da makusantan malam, kai har da Malam Ɗabarani shi ma da tasa tawagar. Haka suka tafi, su Hajiya suna yi musu fatan zuwa lafiya da dawowa lafiya. Su ma daga cikin gida hidima ta kacame. Mama Fati kuwa tun a daren jiya ta kwana sallah tana fatan Allah ya tabbatar da wannan aure. Ba ita kaɗai ba, hatta su Hajiya ba su zauna haka ba, su ma addu'ar suke yi Allah ya sa ɗaura auren lafiya. A ɓangaren Asma'u kuwa, dama ita ta riga da ta saba gaya wa Allah kukanta da kuma tsayuwar dare. Kwana tai tana sallah tare da addu'a Allah ya tabbatar mata da alkhairi ya sa ɗaura wannan aure lafiya. Aisha da ke kwance saboda tana fashin sallah sai da ta yi wa Asma'u hawaye. Ita ma daga kwancen take addu'a a cikin ranta Allah ya sa iyakar wahalar kenan. Su matan safa a gidan sa Asma'u suna ta faman shirye-shiryen zuwan 'yan ɗaurin aure. A ɓangaren Asma'u amarya kuwa tun safar ta tashi jikinta baya mata daɗi. Kawai dai ga ta nan. Tun wajen ƙarfe 8 su Aisha suka matsa mata ta yi wanka ta sanya ɗaya daga cikin kayan akwatunanta. Wani leshi ne ta sanya, ba ta yi kwalliya ba saboda Aisha ta ce Ummu Salma ƙawarsu wacce suka yi Islamiyya tare za ta zo ta yi mata kwalliya. Tana cikin uwar ɗakin Ammi ita da Amir yana ta faman yi mata hira, amma ba jinsa take yi ba, kawai wani sashe na jikinta na bata wani abu zai faru, gabanta kuma na yawaita faɗuwa, amma sai ta yi ta addu'a kawai. Ko da safe da ta je gaida Abba sai da ta yi kuka lokacin da yake mata nasiha zaman aure. Haka kawai take ji kamar fa ba za ta bar dutse yau ba, amma bata farta wa kowa ba, duk da cewa duk wanda ya kalle ta sai ya fahimci ba ta walwala. Aisha ma duk ta damu tana tambayar Asma'u ko lafiya, sai kawai ta ce mata babu komai. Ko kafin ƙarfe 12 na rana har Asma'u ta canja kaya. Ummu Salma kuwa ta zo ta yi mata kwalliya mai kyau. Wannan karan wata uban san atamfa ta sanya. Abin da ya ba kowa mamaki shine ana kammala wa Asma'u kwalliya ta fara kukan da bata san dalili ba, balle da ta ji labarin yan ɗaurin aure sun fara cika gidansu, ciki kuwa har da su kawo daga dutse su ma sun zo mota guda. Sa'an ta Bilki duk gidan Sami suka dawo saboda gulma. Asma'u ta yi kyau sosai har ta gaji, ga lallanta baki da ja wanda ya ƙara haska ta. Su Sista Bahijja da 'yan wajen aikinsu da suka zo tun ɗazu suka fara rigirgin ɗaukan ta hotuna, amma Asma'u ta ki tsayawa, kuka kawai take yi. Hakika Aisha ta damu sosai da wannan kukan na Asma'u, amma sai Ammi ta ce ta rabu da ita kada ta matsa mata, kukan rabuwa da gida ne.
Da kuma kukan farin ciki, yau Allah zai cika mata burinta. Duk Aisha bata so hakan ba, amma haka ta rabu da Asma'u. Ta kira Fahada waya ya zo ya ɗauke ta ta je ta karɓo abincin da suka ba da oda a yi musu. Sai gashi ta dawo da uban kuloli shaƙe da shinkafa, fried rice ne da alalai, sai kuma kunun aya da zoɓo. Lokacin da ta dawo, Fahad ya ajiye ta kenan, ya taimaka mata suka sako da kulolin. Sai ga motocin angwaye da iyayensa suka fara fakawa ƙofar gidan sa Asma'u. Lokacin ƙarfe 12 ne na rana. Lokacin ɗaurin aure ya kusa, amma sai an idar da sallar azahar sannan za a ɗaura a masallacin da ke kusa da su. Limami Huzaifa dama shine ke ɗaura musu aure. Aisha ce ta shiga da labarin ƙarasowar mutanen Bauchi. Asma'u na ciki na ji, sai ta ji kanta yayi mata nauyi, amma sai bata nuna ba. Tunda ƙawayensu sun fara zuwa suna tare da ita suna mata shaƙiyanci. Ko da su malam suka firfito daga motoci, gaggaisawa suka fara yi da Saba. Kowa ka gani ya ci gayu babu raini. Ango kuwa yana kunci da komai. Ya saka giznarsa wadda Yusuf ya danka musu mai babbar riga. Shi ma sai da ya ce zai haɗa shi da Hajiya sannan ya saka kayan. Amma tun asali manyan kaya ba sa burge Abdallah, ya fi so ya ga ya tsuke cikin ƙananan kaya. Kuma abin da bai sani ba, manyan kaya sun fi amsarsa sosai kuma sun fi fito masa da zatinsa na cikakken namiji. Ko a yau ɗin ma mutane da dama sai hamdala suke yi tare da taya Asma'u murnar samun gwarzo irin Abdallah, wanda kaf 'ya'yan Ladan babu wacce ta sami miji kamar sa. Shi kansa Fahad ya ji nutsuwa ta kama shi lokacin da aka nuna masa mijin Asma'u. Har hoto ya yi musu domin ya nuna wa Aisha. Su ko mazajen sa'an ta Rukayya tuni suka fara raina kansu domin sun san wannan ya zarce su sosai. Fuskar Abdullah bata saki ba, amma kuma ba wani ɗaure ta yi sosai ba. Kallo ɗaya zai maka kwarjininsa ya dake ka sosai. Yana gefe shi da Yusuf da wani Kamal abokinsu tun suna makaranta ABU Zaria. Yusuf ne ma ya gayyato shi. Malam ne ya kira su su zo su yi alwala, an kira sallah. Cikin lokaci kankani jama'a kowa ya ɗaura alwala. Sannan manyan mutane da kuma waliyan amarya da na ango suka shiga cikin masallacin domin bai da girma sosai. Sauran jama'a ko a waje aka ja sahu, ciki har da sa Abdallah. Tsawon mintuna 15 aka idar da sallah. Lokacin ƙarfe 1 ta wuce har da mintuna 10. Nan da nan aka sanar da cewa za a ɗaura aure yanzu. Limami Huzaifa ya motsa, sannan malam da malam Dabarani suka matso kusa inda Abba da baban Aisha suke zaune. Yana riƙe da sadakin Asma'u. Nan da nan malam ya umarci malam Dabarani ya yi wa Abdallah walici, shi kuma liman ya yi wa Asma'u. Cikin abin da bai gaza mintuna 20 ba aka ɗaura auren Abdallah Mahmud Abdallah Azare da kuma amaryarsa Asma'u Ladan Sharif. Akan sadaki ₦500,000 lakadan ba ajalan ba. Haka ma mai shela ya dinga sanarwa a lasfikar masallaci. Daga gidan Ammi ana jin komai, haka ma daga gidan Abba. Asma'u na zaune, tunda ta ji sanarwa an ɗaura mata aure zuciyarta ta tsinke sosai, sai sabon kuka share-share. Aisha ce ta zo ta rungume ta, ita ma tana kukan farin ciki. A can Bauchi Yusuf ya kira Zainab a waya ya sanar da su cewa yanzu aka ɗaura aure. Ai sai gida ya ruɗe da murna. Maman Fatiko ɗaki ta shiga ta kai goshin ta gabas tana kwararowa Allah kirari da ya bata ikon ganin auren Asma'u wanda ta daɗe tana fata da buri. Abdullah ko tunda aka sanar da shi an ɗaura aure ya ji kansa ya masa nauyi, ko jama'ar da ke mika masa hannu suna masa murna yaƙe kawai yake musu, yana ji kamar ba shi ba. Daga can ɓangaren Wasila kuwa, da ita da Hajiya Kudrat suna zaune ne a gaban Boka ɗan Dogaji, sun sunkuyar da kai ƙasa kamar wasu marayu masu neman a ba su abinci ko sutura. Allah ya tarfa garin su nono, suna zuwa suka tarar da boka ya fito daga bakarsa tun bayan tsayin lokacin da ya ɗauka a ciki domin ya kammala aikinsa. Tunda suka shigo wajen minti 30 kenan boka na zaune yana tsafe-tsafensa a cikin wata ƙwarya da ke gabansu. Sau biyu Wasila na neman yin magana yana dakatar da ita. Hajiya Kudrat na zungurinta, dole ta ja ta tsoke bakinta. Ba su tsammata ba suka ji boka ya saki wata mahaukaciyar dariya mai cike da tsoratarwa. Nan da nan Mamsi da Wasila suka kankame juna suna numfashin tsoro. Idan su duk ya fito. Kallon su boka ɗan Dogaji yayi, ya sakar musu jajayen idanuwansa, sannan ya furta cikin wani amo mai sauti da ƙara. "Dama na shaida muku tabbas Abdallah zai je Bauchi, kuma zuwansa dole ne saboda iyayensa sun tashi tsaye a kansa sosai yadda ba za mu samu nasarar yin wani aiki a kansa ba. Ko da kika zo kwanaki baki samu gani na ba, babu abin da zan iya miki ne sai komai ya kammala," ya faɗa yana ƙara saka wata dariya. Cike da mamaki Wasila ke bin Hajiya Kudrat da kallo, ashe dama bata samu ganin boka ba shine ta yi mata ƙarya. Hajiya kuwa mur ta sha ta maki kallon Wasila, ta mai da hankalinta kan boka wanda ke ci gaba da babbaka dariya. A cikin dariyarsa ne ya ci gaba da furta, "Dama mu aƙidar mu ba ma gaggawa, kuma haka zalika ba ma mu'amala da mai yinta. A kullum ina ƙara gargaɗin ku Kada ku yi mana gaggawa a cikin aiki, domin wata rana za ku tashi cikin da na sani. Mamsi ta ce, haka ne boka. To yanzu mecece mafita? Muna so kwata-kwata iyayen nasa su bar cikin ransa ne, ya daina tuna su kwata-kwata. Bai kalle ta ba sai da ya ɗauki tsawon lokaci, sannan ya saki wata dariya mai kama da an shaƙe shi ya ce, aiki zai yi kyau. Yanzu haka amma Abdallah ya fara ƙoƙarin sabuce miki Wasila. Domin kuwa cikon tauraron sa na uku ya bayyana gare shi. A yanzu haka da nake muku magana, Abdullah yana can a garin Dutsen jihar Jigawa, a can unguwar Gida 60, inda aka gama ɗaura masa aure da matarsa, wacce ita ce za ta zama silar lalata dukkan sirrin ki Wasila. Ita ce za ta tarwatsa ki, ki zama kamar ba yi ki ba. Ba Wasila kaɗai ba, hatta Mamsi ta razana. Ta fito da ido waje ta dafa hannuwanta a ƙirji. Wasila ko tsalle ta buga sai ga ta gaban boka ta yi zaman yan bori. Tuni ɗan kwalinta ya cire daga kanta, uban gashin dokin da ke kanta ya bayyana. Cikin wani yanayi ta farta, aure, aure fa kace boka. Dan Allah ka yi min rai, ka shiga tsakanina da iyayen Abdallah, ka kashe su duka har da matar. Wayyo ni Wasila, na shiga uku. Kuka sosai take saki, hawaye na bin fuskarta kamar da bakin ƙwarya. Boka bai magana ba, Mamsi ce ta ƙarasa, ta riƙo Wasila tana ba ta haƙuri. Amma ina, sai wani fusge-fusge take yi kamar wata mahaukaciya sabon kamu. Shi ko boka hannu ya ɗora a saman ƙwaryar gabansa, sai ga hoton Abdullah ya fito ɓaro-ɓaro lokacin da yake hannu da mutane ana taya shi murna. Duk da cewa fuskarsa babu annuri, amma yana ta yaƙe sama-sama. Daga Wasila har Mamsi ƙure suka yi wa ƙwaryar da ido. Wasila ko faɗi take, shine boka, don Allah ka yi min rai, na shiga uku. Wallahi ba zan iya rayuwa babu Abdullah ba, kuma ba zan juri ganinsa da wata ba. Boka, ka yi komai, idan ta kama a haukatar da su da shagiyar yarinyar gaba ɗaya, shi kuma a sake mallaka min shi. Boka, ka sani fa da kai na dogara. Boka ya wata karamar dariya yana faɗin, karki dami yarinya, tunda kika dogara da mu, mu ma za mu yi miki aiki ko da na ɗan lokaci ne. Maganar gaskiya babu yadda muka iya da iyayensa da kuma matar da ya aura, domin yarinyar dama can tana cikin zanen ƙaddararsa, kuma akwai zuri'a sosai a tsakaninsu. Uwa uba ita ɗin wata kariya ce a gare shi, abokiyar arzikinsa ce, kuma bata zauna ba, a tsaye take sosai da addu'a. Babu aljanin da zai iya kusantar ta ba tare da ya ƙone ba, ko jinin haila take yi ba ta rabo da addu'ar neman tsari. Haka ma iyayensa ba za mu iya da su ba, sai dai shi yaron da muka saba cin nasara a kansa. A yanzu haka zan tura masa wani aljani wanda zai fyaɗe shi ya faɗi, ya kuma gusar masa da tunanin kada ya ji maganar kowa sai taki, kuma ya baro da shi garin zuwa gare ki a cikin kowane hali. Sharaɗi na farko da zan baki shine idan ya zo gare ki bai da wacce yake gani tamkar uwarsa da ubansa sai ke. Ke kuma ki yi ƙoƙari kafin wayarwar garin jibi ku bar ƙasar nan da ke da shi har na tsawon wata 2. Domin matuƙar kuna ƙasar nan to aikin zai iya lalacewa nan da ɗan lokaci kaɗan. Wasila ta kalli Mamsi bayan jin bayanin Boka, sannan Mamsi ta ce, wato dai Boka, yau Abdullah zai baro duk inda yake kenan zuwa wajen Wasila, kuma zuwa wayarwar garin jibi su bar ƙasar nan ko? Bai mata magana ba illa ido da ya zuba mata, sannan ya ce ko ma yaya ne, ko yau ko gobe zai zo gare ta, kafin dai jibi su yi nesa da ƙasar nan. Idan ba haka ba akwai matsala babba. Wasila ta ce, Boka, zan yi dukkan abin da ka ce, dama takardar annual leave ɗin shi ta ƙarshen shekara ta fito, saboda haka ba ni da matsalar tafiya da shi ko ina ne. Na gode boka da ka kawo min Abdallah zuwa gare ni, wannan karan sai na nuna wa iyayen Abdallah ba su isa su tozarta ni ba, ta faɗa tana huce. Gyaɗa kai boka ya yi sannan ya ce, komai zai tafi daidai idan kika yi abin da na ce. Zuwa jibi kada ku zauna a ƙasar nan, sai kuma sharaɗi na ƙarshe, kada ki kuskura ki bari Abdallah ya kusanci matarsa, domin da zarar sun kusanci juna to ki fara ƙirga zanen ƙaddarar ki daga lokacin, domin komai naki zai lalace. Gargaɗi na ƙarshe, kada a haɗa aikinmu da na wani. Idan hakan ta faru babu ruwanmu, dukkan abin da kika aikata zai dawo kanki ne. Wasila da Mamsi suka gyaɗa kai. Kafin su yi magana boka ya zuba wani abu a cikin ƙwarya. Lokaci ɗaya ya ɗaga wasu Wasila hannu yana faɗin, ku tashi ku fita, lokacin ku ya ƙare. Da hanzari suka miƙe bayan Wasila ta ajiye wa boka kuɗin da ke hannunta wanda bata san iyakacinsu ba. Haka suka fice da sauri, amma zuciyoyinsu cike da farin cikin samun nasara. Har suka fice daga dajin babu wanda ya yi magana. Ko da suka isa gida, Wasila bata yi wa Mumsi maganar ƙaryar da ta yi ba. Ganin haka sai Mumsi ta basar. Suna komawa gida, Wasila ta yi shirin komawa Port Harcourt. Bayan sun gama shirya yadda komai zai wakana suka rabu. Mumsi na ƙara jaddada mata da ta kula. Har motar su ta fice daga harabar gidan inda Samuel ke driving. Mumsi na tsaye tana ɗaga musu hannu. A can wajen ɗaurin aure kuwa Abdullah na cikin tsakiyar mutane ana ta bashi hannu tare da yi masa fatan alkhairi.
Su malam kuma suna cikin masallaci, ba su riga sun fito ba. Kawai sai Abdullah ya ji wani abu ya shige shi lokaci ɗaya, kamar an sakar masa guduma a tsakar kansa. Cikin fitar hayyaci ya dafe kansa yana lai, idanuwansa sun yi jawur. Yusuf da ke gefe ne ya ankara da halin da Abdullah ke ciki. Amma ko kafin ya yunkura zuwa gare shi, ya sulale ya zube a wajen yana wata fusga, yana bankare-bankare. Ƙirjinsa na sama da ƙasa, ƙafafuwansa na shorawa kamar wani wanda ake zare ransa. Da gudun Yusuf da sauran mutanen da ke kusa suka nufe shi cikin tashin hankali. Yusuf da Kamal ne a sahun gaba wajen isa kusa da inda Abdullah ke kwance yana shure-shure. Yusuf ne ya tallafo shi cikin wani tashin hankali wanda ya bayyana daga fuskarsa zuwa cikin jikinsa, cikin muryar fitan hayyaci yake kiran sunansa. Faɗi yake, "Abdullah, ka tashi, menene ya same ka?" Amma Abdullah sai wani ƙara shure-shure yake, idanuwansa suna rufewa. Hular kansa ya cire masa, Kamal kuma ya cire masa babbar rigar jikinsa yana masa fifita. Nan da nan mutanen da ke waje hankalinsu ya fara zuwa wajen abin da ke faruwa. Kafin ka ce kobo an zagaye su ana kallon ikon Allah. Ciki kuwa har da Fahad wanda hankalinsa ke matuƙar tashi. Miƙewa yayi yana ciro wayarsa daga aljihu da hanzari ya kira malam a waya yana sanar da shi abin da ke faruwa, wanda har muryarsa ta canja, ƙwalla sun taru a gefen idanuwansa. Malam da suke tare da Sabba cikin masallaci suna gaisawa da jama'a ya samu kiran Yusuf. Cike da tashin hankali malam ke salati, yana sauke wayar ya sanar da su abin da Yusuf ɗin ya gaya masa. Wai Abdullah ya faɗi a waje. Da tashin hankali Sabba da baban Aisha da Malam Dabarani suka fito daga cikin masallaci, da ƙyar suka kutsa cikin jama'a zuwa wajen da Abdullah ke kwance yana faman shure-shure. Lokacin da malam ya yi tozali da Abdullah sai da jikinsa ya kama rawa, ya durƙusa a gabansa yana girgiza shi, lokaci ɗaya yana kiran sunansa. Haka ma Sabba suna tsaye suna salati. Malam Dabarani ne ya duko yana kallon Abdullah, sannan ya sunkuya ya tufa masa addu'a. Sai ya yi kamar ya bar zabure-zaburen, sai kuma ya ci gaba da yi. Yusuf ne yake sharar ƙwalla ya ce, "Malam, mu kai shi asibiti, kalli fa abin da yake yi," ya faɗa yana ƙoƙarin ɗago shi. Malam Dabarani ne ya dakatar da shi da hannunsa yana faɗin, "Lalurarsa ba ta asibiti ba ce, shawara ɗaya ce, ku sanya shi a mota mu koma gida, sai mu san abin yi," ya faɗa yana kallon Abdallah. Yusuf zai yi magana kenan, Malam ya ce, "Ku ɗauke shi ku sa shi a mota," ya faɗa cike da dattako da kuma ƙoƙarin ɓoye tashin hankalinsa. Babu musu Yusuf da Kamal da wasu ‘yan uwa suka taimaka suka yi wa Abdullah riƙon talala har cikin mota. Shi kuma Malam ya ja Abba gefe da shi da baban Aisha ya yi musu magana na tsawon minti 10, sannan suka yi musabaha. Abin mamaki babu wanda ya bi ta kan Asma'u amarya da aka tsara cewa bayan ɗaurin aure za a wuce da ita. Amma saboda abin da ya faru cikin tashin hankali, motocin Bauchi da tawagar ango haka suka bar ƙofar gidan sa Asma'u. Kankace kobo magana ta fara yaɗa gari da dangi, domin da 'yan daurin aure da wanda ya ji labari duk inda suka zauna sai ba da labari ake yi. Labarin ya isa cikin gidan Abba inda mijin Anti Rukayya ya fara kiranta yana tsegunta mata. Wai ana ɗaurin aure Abdullah ya yanke jiki ya faɗi, har da ƙarin cewa jini ta hanci ta baki yana ta fita, kuma yana faman zabure-zabure kamar mahaukaci. Har da ce mata daman ya san cewa aljanin da ya auri Asma'u ba zai taɓa bari ta yi aure ba. Umma da ta ji labari ita da 'ya'yanta yadda kuka san su zuba ruwa a ƙasa su sha saboda tsabar murna. Umma faɗi take, "Dama za a rina, na san ba za su yi nasara ba. Na yanzu ma ai ba zai kai labari ba," duk da ya juya kwanjinsa har da kafa tarihin ɗaura mata igiya uku da na baya suka kasa. Hajiya Iya kuwa tana ji ta fara faɗan wai dama ta faɗa Asma'u ba ta da lafiya, gashi nan za ta kashe ɗan mutane. Sa'an ta amarya ne da wasu dangin Abba suka shiga damuwa. Mama ma na ɗaki ita da 'ya'yanta suna ta mai da zance. A can gidan Ammu kuwa lokacin da labarin ya zo a bakin kawo, Asma'u na uwar ɗakin Ammi, sai ga ta ta bayyana tsakar gida inda kowa ke tsaye carko-carko ana salallami. Hannu ta ɗora a ka, idanuwanta na zubar da ƙwalla, ƙafafuwanta sun daina ɗaukanta, ba ta da wani zaɓi illa zubewa a ƙasa a sume kamar matacciya. Aisha da ke gefe tana kuka ta yi kanta da sauri, Ammi da su gwaggwajin mai sai sharar hawaye suke suna tsananin tausayawa Asma'u domin hakika ta ga jarrabawar rayuwa. Nan da nan taron biki ya tsaya cak. Duka gidajen ya tashi daga gidan biki ya koma gidan koke-koke, musamman ma gidan Ammi. Asma'u ko Aisha suka shafa mata ruwa ta farka tana faman kuka, kuka mai taba zuciya. Tunani take a cikin ranta kila ita kaddara ta kenan, yau gashi an daura mata aure, amma kuma ga dukkan alamu da shi kadai za ta tsira. Babu wanda ya ce ta yi haƙuri ta bar kukan da take yi, domin an mata abin kukan ne gara ta koka ko za ta samu sauƙin abin da ke damunta a cikin zuciyarta. Kowa ka gani yayi jungun-jungun. Abba ma falonsa ya koma shi da baban Aisha suna jajanta al'amarin wanda kowa ya kasa ɗaura komai akan faruwar al'amarin. Tunda ango dai lafiya kalau ya zo kuma kowa ya gan shi. Amma abin da yake ɗaure Wa mutane kai shine ana gama ɗaurin aure kawai sai yanke jiki ya faɗi. Wai shin wannan wani irin murɗaɗɗen al'amari ne? Mai sauraro, bari mu dakata nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.